Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Marhaba, ina fata kowa na nan lafiya. Ya daɗe ba muku bidiyo da Hausa ba. Wannan bidiyon kan dole da Hausa zan yi shi don Hausawa ne kawai za su iya gane mai matsala. Na ga magana da matan shugaban ƙasa ta yi da take maganan wanda suke takura mata marayuwanta. Da na gama karanta komai kuma na yi tunanin rikicin da aka yi kwanakin baya, kun tuna da aka ce shugaban ƙasa zai aure, ko ina labari ya bazu, labari ya ɗauka, amma ce ai akwai wanda har yau sun dage wallahi an yi auren nan sirri ne. Na ce yaya dai, yaya dai wannan zaman nasu, yaya dai kamar zaman kishiyoyi, ita ba kishiya ba a gida, amma dai wannan irin rayuwan, irin rayuwan takurawan zaman kishiyoyi ne, ko zama da 'yan uba ko zama da matan baba. Kai, yaya dai? Kuma duk da ka aure shugaban ƙasa ma, a ce hankalinka bai kwanta ba, ko baka jin daɗin gidan mijinka, ko baka jin daɗi, ka gama wahala da mijinka, yanzu Allah ya ɗaukaka shi ya zama shugaban ƙasa ma baka ji daɗi ba, dole hankalinta ya tashi. Irin wannan bala'i haka, dole hankalinta ya tashi. Sai sannan kuma ta ce wai ya saka an je an buɗe hate pages, an buɗe hate pages kala-kala, ana zagin yaranta, ana defaming sunansu, ana ɓata musu sunansu da ita da yaranta, ana faɗan abubuwa da ba haka ba ne ba idan a ɓata sa idon duniya. Na ce, mama, to ni me zan ce? Ni kan mutu na mutu na rasu na gama yawon kenan. Kun san hate pages nawa aka buɗe a kaina? Hate pages sun kai miliyan a kaina. A zage ni, a zage ni, a zage ni, a zage ni tun 2017 har yau ana buɗe. Sannan shine mama take cewa wai an buɗe, ya je ya saka an buɗe hate pages, ana zagin yaranta, ana ɓata musu suna, ana defaming ɗinsu, ana faɗin abin da ba haka ba a kansu. Kuma kusan yaushe ne, ina ga last week Zara ta yi magana a kai ba, bullying akan social media da sauransu. Na ga a wani post ne aka rubuta wai da Zara da Jaruma da waye ne na uku, wai wa aka fi bullying da trolling a social media, wa aka fi zalunta? Na ce haba, ina za ku haɗa ni da Zara? Zara mai ta gani? Ni yanda na gama ciccin ubana, na gama wahala a duniyan nan, ba abin da ban gani ba. So ina ce mata wallahi kawai da na ga abin ta rubuta sai kamar irin rayuwar kishiyoyi, irin rayuwar yan uba, a kulla a nan, a kulla a shiga nan, a kulla a haɗa nan, haɗa nan, a yi aiwa makirci, aiwa aiwa. Kuma kai in ba wai dama ka iya irin wa'innan munafurce munafurcen ba ne da makirce makirce da sauransu, ba za ka iya da wanda ya iya ba, wanda dama professional ne ya iya yin irin wa'innan abubuwan ba, za ka iya ba, don kai dama zuciyanka is clean, zuciyanka is pure, baka da wani kullallen abu a zuciya. Dama wanda suke da kullallen abu a zuciya ne suka iya wannan abubuwan sosai. In ka baka da shi ba za ka iya ba. So a rayuwa mu yi fata kawai kwanciyar hankali shine komai wallahi, ba abin da ya kai shi daɗi. Yau in mijina ce zai ƙara aure ko, kun san Allah, bar mata shi zan yi. Dan ba zan iya ba. Wannan tashi hankalin, zan tashi in rame, in yi baki, in lalace, in kasa yin komai. Ba zan iya ba. Bar mata shi zan yi. Irin wannan tashi hankalin har yaushe? Wallahi kwanciyar hankali ya fi komai daɗi a duniya. Komai ne. Wannan abin da ya faru yau, da ta rubuta yau, na yi realizing kwanciyar hankali ya fi komai daɗi. Don komai kake da shi a duniyan nan, komai kake da shi, kuɗi, milki, waye, waye, baka da kwanciyar hankali. Ai kawai in ka ga mutum na takura rayuwanka, mutum ya matsa maka ko, kawai ka tattara ka ma bar inda yake, kawai ka ƙyale shi, bai ma gan ka ba ma, baka ma gan shi ba ma, balle takura rayuwanka. Ni haka nake, in mutum kawai ya takura min, ya takura min, ya yawa, mene, na gaji, na yau daban, na gobe daban, na jibi daban, mene, lafiya kuwa? Na gaji. Barin mutumin zan yi ko barin mutanen zan yi kawai don in samu kwanciyar hankali. Wallahi kwanciyar hankali shine komai a duniya. Da na gama karanta abin ta rubuta na realizing na kwanciyar hankali shine komai. In kana da kwanciyar hankali shikenan. Baka da kwanciyar hankali kuma duk abin da kake da shi wallahi ba daɗi zaka ji ba, ba daɗin abin zaka ji ba. Wallahi I feel for her, dole hankalin ta ya tashi. Amma Allah ya kyauta. Wanda suke yi yanzu irin wannan abun ma ba za ka ma gane waye mai gaskiya waye marasa gaskiya, amma the fact is that tunda mijinta ne, kun gane, a bari ta ji daɗin mijinta, a bari ta ji daɗin gidan mijinta.
Gaskiyan maganan kenan. Tunda har mijinta ne, inda a ce dukanku cousins ne ko duka sisters ne ko duka friends ne, yawwa. Amma tunda mijinta ne, bari ta ji daɗin gidan mijinta. Allah ya kyauta. Kenan, na gaishe ku, kun yi ina na ɗan muku bidiyo da Hausa kwana 2. Bye bye.
A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka antaya searching. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.